Ta tabbata a yau Juma'a za a ɗaura aure tsakanin jaruma Aisha Humaira da kuma mai gidanta Alhaji Dauda Kahutu Rarara, shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya. Idan za ku iya tunawa dai, tun a baya masoyansu sun rinka alakanta su da su yi aure, inda suka nuna ma masoyansu babu wannan magana kuma ba su ƙarfafa musu gwiwa ba. To fa yanzu ta tabbata, domin kuwa yau Juma'a shahararren mawaƙin Alhaji Dauda Kahutu Rarara zai angance da amaryarsa kuma sakatariyarsa, wato Aisha Humaira. Muna ɗauki da ƙarin bayani a cikin wannan bidiyon namu na yau, ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. To jama'a, barkanku da yau, barkanku da sake kasancewa da mu a cikin sabon shirinmu. Idan yau ne ka fara zuwa wannan tashar tamu, to kar ka manta ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka yi like don ci gaba da samun shirye-shiryen mu cikin lokaci. Ga dai labarun ɗaya bayan ɗaya. Shahararren mawaƙin siyasa a Najeriya Alhaji Dauda Kahutu Rarara zai angance da amaryarsa, wato hadimarta ko kuma in ce sakatariyarsa, Aisha Humaira. Tun a baya an hange su a ƙasa mai tsarki domin aikin umra, wanda ya nuna cewa akwai wasu alamomin soyayya a tsakaninsu. Da wannan dalili ne ma wakilan DW Hausa sun tattauna da Aisha Humaira a baya-bayan nan, inda har suka mata wannan tambaya ta tayin auren Dauda Kahutu Rarara. Aisha Humaira ta dai doje kuma ta zulale ba tare da ta bayar da cikakken bayani dangane da maganar auren nasu ba. Sai dai yanzu da ta ruɓa ta yi ɗai, inda yanzu haka aka tabbatar mana da cewa Aisha Humaira za ta angance da angonta Alhaji Dauda Kahutu Rarara a yau Juma'a a garin Maiduguri. Yanzu haka mabiyan Dauda Kahutu Rarara da dama sun fusata kasancewar basu da wani labari, haka ma ta ɓangaren Aisha Humaira abin ya kasance. Sai dai kuwa fushin su bai hana su yin farin ciki ba, domin dama abin da suke tunani kenan kuma abin da suke muradin ya faru kenan. Yanzu haka dai Aisha Humaira ta ci gaba da ko kuma za ta ci gaba da zama da Dauda Kahutu Rarara a matsayin matarsa, shi kuma a matsayin angonsa. Abin tambaya nan, shin za a ci gaba da mu'amala kamar yadda an saba ta siyasa da kuma sauran waƙoƙi? To wannan shine tambayoyin al'umma da dama, don haka ana iya tafka muhawara a ƙarƙashin comment section na wannan bidiyon. Mun gode da lokacin kallo. Ƙarshen wannan rahoton kenan, a huta lahiya.